Da ainihin zaɓen gashi shekara 2, Allah ya ce anishkurli, ka gode mani. Wa aka kawo wawul adabi, ba a ce anishkurli fa, ba a kawo wawul adabi ba. Kuma Allah ya ce anishkurli wa, ba a kawo summa ba, ba a ce anishkurli thumma. Wanda da Allah madaukakin sarki ya kawo wawu, malamai suka ce wannan wawu da aka kawo ana nihin daga Allah madaukakin sarki babu wani mai kima ga ɗan adam irin iyayen shi. Da akwai wani ɗan jinkiri ko kaka shike, da an ga an yi amfani da ba'on ko a yi amfani da thumma, kamar yadda muka sha ba da misali wurin inda Allah madaukakin sarki ya kawo cewa min ayi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma sabila yassara. Muka ga cewa wurin duka gaba ɗaya an yi ta kawo haruffan adafi, amma ba a kawo wawu ba, don a gwada cewa kowane tsakanin wannan da wannan akwai abin da ake ne. Min ayi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu fa, aka kawo fa'un saboda ɗan lokacin da Allah madaukakin sarki yake ɗauka kamin a turo mala'ika. Da yake ana gudun lokaci ya fara matsowa, falalar biyayya zuwa ga uwaye. Wanda ya biyayya zuwa ga uwaye, menene ɗan roman da zai iya samu nan duniya kamin a tafi lahira? A gulguje, ɗaukaka. Mutum ya samu ɗaukaka duniya, ya je lahira ya samu ɗaukaka, ba ta samuwa sai ta hanyar biyayya zuwa ga uwaye. Ya hasudul muslim simara birrul walidain, dan adam yana samun ya girbi sakamakon biyayya zuwa ga uwaye tun nan duniya ta hanyar zai samu ɗaukaka. Duk wani wanda za a ji an ce wane ne, za a isko cewa ba wanda uwaye suka tsinewa ba ne, wanda uwaye suka samu albarka ne. Sun samu shi albarka, don haka albarka ta bi shi, mutane suna gani ne, ana ganin shi da kima, ana ganin shi da mutunci, sunan shi ya yaɗu duk duniya ana sane da shi. Daga ciki Allah yana sa albarka. Duk wanda ke biyayya zuwa ga uwaye, Allah yana sa rayuwa ta albarka. Duk abin da za ka nema duniya, Allah zai baka. Duk abin da za ka nema lahira, Allah zai baka. Ba lokaci na mun kawo kissar Uwaisul Qarni, wanda ya yi lokaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma bai samu ganin annabi ba, yana can wurin biyayya zuwa ga ainihin hidima ga mahaifiya ta. Amma duk da haka annabi ya ce ma Sayyidina Umar ko Sayyidina Ali cewar in kun game da Uwaisul Qarni, ku roƙe shi ya roƙa muku aljanna, don duk abin da zai gaya ma Allah, Allah yana karɓar shi. Ya ku ɗaya, ya kamata ku zama masu biyayya zuwa ga uwaye. Biyayya ga uwaye tana kawo muku kima, tana kawo hadda ta tsaya, tana kawo karatu na tsoron Allah, tana kawo arziki mai yawa, tana kawo ɗaukaka. Duk abin da ba ku tsammanin ku zama, za ku iya zama. Ku zama masu girmama uwaye, kada ku zama irin tarbiyyar ga ta banza, tarbiyyar da Turawa suka kawo, wai in uban mutum ya tsufa, wai sai a ɗauke shi a kai shi wani gida wurin da ake renon tsohi, ya riƙa biyan kuɗi, ana sai matsayin napkin, ana zuwa ana kula da su. Shi ya riga ya ƙare da su. Da irin wannan ne kuma wai suke son su gwada mana cewa sun waye. Kada ku ɗauki wannan tarbiyya. Musulunci shine ya gwada mana ga abin da za mu yi, wanda in mun yi shi kuma za mu samu albarka. Muna roƙon Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sanya mu wannan karatu naku albarka. Malaman ku da suka dage dare da rana suka ga cewa domin su riƙa ma uwaye, don wanga ba aikin malaman ba ne, aikin uwaye ne, amma malamai suka ga sadaukar da kansu domin su taimaka ma uwaye. Ubangiji Allah ya saka mu waɗannan malamai da mafificin alheri. Muna roƙon Ubangiji Allah ya yawaita mana. Kuma kamar da malam ya faɗa a wa'azin shi cewa karatu yanzu ne kuka fara, muna jira mu gani cikin 30 da nawa ne ba, 37. To alal aƙalla zuwa baɗi 30 mu taru nan ko hada ce Alƙur'ani ɗin. Muna roƙon Allah ya sa mu karatun ku albarka. Wannan ƙasa ta mu Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ka ruwa mana asiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A nasiha kenan aka saurara daga bakin babban malaminmu Dr. Isa.